الله عليه.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Rabin Ilimi, shirin da muke wato karanto tambayoyin da kuke aiko mana. A Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, malami mai wa'azi da sulhu a hukumar Hisba ta jihar Kano, shi yake amsa tambayoyin da kuke aiko mana. A wannan rana malam ya halarci wannan gida kuma wannan zaure, kuma mun wato tattara tambayoyinku waɗanda suka kammala a halin yanzu, kuma malam ya shirya domin amsa tambayoyin naku. Amma kafin wannan, ga malam zai sallama a gare ku. Malam, barka da zuwa, ga ka ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo da ke nan Kanon Najeriya. Na'am.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuhu. Wato ga waɗanda suke son aiko da tambaya, za ku iya aikowa a kan lamba 08096399266. Wato tambaya ta farko a cikin wannan shiri ya ce wato ya kasance yana kallon fina-finan batsa kuma bai san ana yin wankan janaba ba har ya zo ya daina kuma lokaci mai tsawo, yanzu ya ya kamata ya yi? Daga Hassan Tela Lagos. Kuma mani yana fito masa kamar yadda ya faɗa.
A'udhu billahi sami'il alimi minash shaitanir la'inir rajimi. Bismillahir rahmanir rahimi. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil Mustafa wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Bayan haka, mai tambaya ta farko, Malam Hassan daga Lagos ko? Yake cewa da yana samun janaba baya yin wanka ko?
Eh.
Amma bai sani ba. Sai kuma yanzu ya samu ilimi. Sai ke tambaya, to yanzu ya hukuncinsa? To wanda yake da ibada a kansa sai kuma yake fama da rashin sani. To a gatan da Allah ya mana da ya haɗa mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wancan rashin sanin daga ranar da ilimi ya zo masa an masa afuwa. Amma sallar da lokacin da ilimi ya zo maka, in kaman ƙarfe ainihin ƙarfe 4 na yamma ko 5 na yamma ilimi ya zo maka na ashe in an fitar da mani sai an yi wanka, to yanzu za ka je ka yi wankan, sallar la'asar tana kanka saboda rana ba ta faɗi ba. Amma waɗancan da suka wuce, to Allah zai maka afuwa. Darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me ya hujjar mu akan wannan ba da fatawa? Akwai musi'us sala, mai sallah ba daidai ba, da ya zo ya sallah gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce da shi, irji fa salli fa innaka lam tusalli. Je kai sallah domin na ga ba kai sallah ba. Sai je sake sallah, manzon Allah yana kallo, sai ga bai yi ta dai ba daidai ba. Sai manzon Allah ce da shi, irji fa salli fa innaka lam tusalli, ka je kai sallah domin na ga ba kai sallah ba. Ya kuma komawa ya sake yin sallah sau na uku, manzon Allah yana kallon sa, ya ce irji, je ka kai sallah, na ga ba kai sallah ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai mutum yake cewa wallahi ya rasulullah, iya abin da na iya kenan. To nan ne sai manzon Allah ya koya mashi asalin yadda sallah take. To amma bai ce ya rama ta ɗazu da safe ba, da ta jiya, da ta satin da ya wuce, da ta watan da ya wuce, da ta bara, da ta shekarun baya, bai ce ya rama ba. To irin wannan hukuncin shine a nan. Lokacin da ilimi ya zo maka, to hujja ta hau kanka. Lam yakun allazina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina munfakin, sai ce hatta tatiyahumul bayyana. Kuma wa ma kana Allahu liyudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaquna. Lokacin da bayani abu ya zo ka gane, to lokacin hukunci ya hau kanka. Baya kuma Allah zai maka abuwa kuma, wallahu a'lam.
Na'am. Mai tambaya ta gaba aka ce, salam malam, fatan alkhairi a gare ka. Tambaya ta ita ce, ina zaune zan ji wani abu yana fita daga gabana. Shin wanka zan yi ko wajen zan wanke?
Yake cewa yana zaune zai ji wani abu yana fita a gabansa, Wai wanka zai yi ko gurin zai wanke? To wani abu kace, menene wani abu? Abin da ke fita gaban mutum akwai fitsari, akwai maziyi, akwai wadiyi, akwai maniyi. To wanne ne cikin huɗun ne ya fita? Ba mu sani ba. Idan fitsari ne, idan wadiyi ne, idan maziyi ne, duk wanke gurin za ka yi. Amma idan maniyi ne, to dole sai ka je ka yi wanka. Wannan shine tambayar ka, kuma wallahu alam.
Na'am. Mai tambaya ta gaba aka ce wato salam, ina da yaro da muka rabu da mahaifinsa, sai na yi wani auren, to amma yana da larura ta firgici, sai ya ce yana ganin ƙadangare ko wani abu na tsoro haka. Malam, wace addu'a zan ke yi masa? Sannan a bani shawara in zauna tare da shi ko in kai shi wajen mahaifinsa? Wato yaron shekararsa 5.
To take cewa tana da yaro ɗan shekara 5, sun rabu da mahaifinsa, amma yana da firgici kamar ciwon jinnu.
Na'am.
Wai to tana neman shawara ta farko dai wace addu'a za ki ringa yi? Tana neman wannan addu'a. To addu'ar da za ki ringa yi, isti'aza za ki ringa yi da karanta ayatul kursiyu da falaki da nasi, sai kuma yawan karanta alkur'ani, ko a ringa sa kasa ɗin ƙira'a suratul baqara a koda yaushe a gidan. In gurbin zaman gidan akwai inda shedanun aljanu suka tare, in ana yawan karanta baqara za su fita. Addu'a kuma in zuwa suke yi, a karanta ya falaki da nasi, a tofa masa a jikinsa, ana karanta ayatul kursiyu. Wannan abin da ya shafi addu'a. Sai kuma take cewa to wai ta zauna da shi ko ta mai da shi gurin mai gidanta?
Tsohon kenan ai.
Eh, wanda uban yaron. To riƙe yaro in an rabu, gaskiya nauyi na ɗaukar takallifin rayuwa na uba ne, amma ba da kulawa yau da gobe na uwa ne. Saboda haka me za abin da za ki iya shi za ki yi. In kin ga ƙarfinki bai kai ki riƙe shi ba, ko kina da fargaba ko tashin hankali, to ki mai da shi can wajen babansa. Dama ko da aka ce kike da haƙƙi, an gabatar da ke ne, amma ba wai dan cewa ainihin haramun ne uban ya riƙe yaron ba. Saboda haka in kin ji akwai matsala, mai da shi gurin mahaifin, tunda an zo gurin aiki mai wahala. Dama aikin mata abin da ya shafi lallashi da tausasawa, amma layin harka da jinnu to sai maza. In kin mai da shi gurin mahaifinsa, ni a fahimta ta a ƙaraba illa sawabi, sai dai ki ranga zuwa lokaci lokaci, kuma wallahu a'lam.
Mai tambaya ta gaba ta ce tana da miji baya daraja ta, baya daraja iyayenta, don haka take neman a bata shawara, daga wata baiwar Allah daga birnin Madina.
To wata baiwar Allah daga Madina take cewa tana da miji baya daraja ta kuma baya daraja iyayenta, amma tana neman shawara. To shawara ta farko dai a nemi me ya haddasa rashin darajawar, tunda da dai akwai ƙauna, kuma iyayen da baya daraja su ba za su ma bashi yarinyar ba. To ina kyakkyawan zaton a bincike abin da ya haddasa abin. In ɓangaren sa ne sai a ce ya gyara. Na biyu kuma a nemi wakilinsa da aka ba auren ya bashi, a gaya masa halin da ake ciki, shi kuma ya je ya zauna da shi. Na uku kuma a yi masa addu'a Allah ya shirye shi, tunda dukkan alamu ya nuna iya matsalar kenan. Da akwai matsala ta auratayya mummuna da ta faɗa, tunda bata faɗa ba, ina ga wannan abin ne ya tsaya. In an bi wannan matakan, in Allah ya yarda, to Allah zai ba da mafita, kuma wallahu a'lam.
Umar Aminu Katsina ya ce malam, ina neman ƙarin bayani akan auren dole. Idan ya kasance mace aka bata wani sai ta bijire akan wanda take so, kuma ya cika dukkanin sharaɗan da addini ya tanadar, sai iyayenta suka yi mummunar addu'a a kanta, shin za ta bi ta?
To yake cewa mace ce za a aurar da ita, wanda aka bata ta ce ta bata son sa, kuma shi baya da aibi kamar yadda suka faɗa ko?
Eh.
Ita kuma ta nuna wanda take so ko? Ko?
Eh.
To wasu yake cewa da iyayen, in iyayen suka mata mummunar addu'a za ta bi ta. To abu na farko dai ba a ce a yi ma yarinyar mummunar addu'a ba, kuma abin da ba su gano ba, in dai wanda take so bai da aibi na addini, to shi ya kamata a bari ta aura. Auratayya ke da wani abu. An tambayi wani mai hikima A mata wacce tafi kowace kyau? Sai ya ce wacce kake so. Wacce kake so ta fi kowace kyau. To haka su ma a mazan, su ma matan da za a ce a maza wanne ya fi kowanne kyau? Amsa ita ma da ita ma wacce kike so ya fi kowa kyau. To in dai babu aibi na addini ko na mutunci, ba fasiki ba ne ba, to iyaye su tabi da nasu ra'ayin su bi ra'ayinta. Kuma ko ma da me ya biyo baya, ba a yi ma ɗan adam mummunan addu'a, saboda me? In ta faɗa masa ta faɗa al'umma. Idan mutum ya zama na kirki, to mutane za su amfana. In kuma ya zama na banza, mutane za su sha wuya. Ko dabba ba a so a yi mummunan addu'a, ko babur ɗinka ya lalace, kar ka yi masa mummunan addu'a, ko motar ka ce, saboda me? In ta lalace an ƙara asara, bari ɗan adam bani adam da Allah ya karrama. To almuhimmi dai hakan ba daidai ba ne ba, a ƙyale ta auren take so shine daidai kuma wallahu alam.
Aminu Bauchi ya ce lokacin yana yaro ana mai da shi mace, an yi amfani da shi, amma lokacin bai san haramun ba ne. Yanzu kusan shekaru 15 bai yi ba, me ya dace ya yi yanzu?
To Malam Aminu yake cewa daga Bauchi ko?
Eh.
Yake cewa yana yaro bai san illar luɗu ba, ya ce an mai da shi mace, ko da yaushe ana amfani da shi. Sai yake cewa amma yanzu shekara 15 da ta wuce ya gane baya yi, me ya kamata ya yi? To abin da za ka fara yi na farko dai nadama wancan abu ka tuna shi, ka yi nadama, sai azamar tuba, sai istighfari. Wannan su suka kamace ka guda uku nan: nadama da azamar tuba da istighfari. Kar a ƙara, ai ta neman gafara Allah. In ya ga sai ya yafe maka abin da yafi wannan ma Allah zai iya yafewa. Kafirci ma Allah na yafewa, bare saban Allah. Amma wannan laifin babban laifi ne. Allah shirye mu. Wallahu alam.
Masu kallon mu, kada ku sha'afa, shirin Rabin Ilimi kuke kallo wanda muke karanto tambayoyin da kuke aikowa. A Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulwa hukumar Hizba ta jihar Kano, shi ke amsa tambayoyin da kuke aikowa. Za ku iya wato turo da tambayoyinku akan lamba 08096399266. Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Ƙaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska Ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya, wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su, zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida, wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida, zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya, har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa, za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku. Mai tambaya ta gaba ya ce wato ya saki matarsa saboda ta yi ƙiba, sai ya ji baya santa. Sai ta ce za ta zauna a gidan zaman 'ya'yanta, babu laifi ta ci gaba da zaman?
To, yake cewa ya saki matarsa wai saboda ta yi ƙiba. Shi ne yake cewa to babu laifi ta ci gaba da zama gidan saboda 'ya'yanta? Eh, babu laifi. Na ɗaya. Kuma na biyu, ƙibar da ta yi meye laifinta? Meye laifinta? Ai aibin mutum a ce shi ke yin abu ba Allah ya masa ba. Yanzu mutum idan yana dogo sai ka ce ka ji haushinsa dan yana dogo? Ai alfa'ilu huwa Allah, Allah ne ya aikin. Haka kuma gajere sai ka ji haushinsa ka ce gajere ne, sai ka saki matarka dan tana gajera. To sai kuma mai ƙiba. To haka wace ta rame ka sake ta, duk ɗaya ne. Ba wannan ba hujja ba ce gurin Allah. Ba daidai wani akan makalla. Saboda haka ya halatta ta zauna gidanta, kuma in ma da kana da shugabanci ma ba za ka sake ta ba. Babu shugabanka za ka je ka ce za ka saki matarka dan ta yi kiba ya ce ya goyi bayan ka, babu shi. Mutane ne suka rena shugabanci. In ko ka rena shugabanci to rashin hankali ko ka'ida ce sai ka yi shi. To ka dai kuskure akan makalla. Ita ma ta zauna nan gidan ta yi daidai, in ba take buƙatar fita ba hakan ta yi daidai kuma wallahu a'lam.
To, Fa'iza daga Zaria ta ce tana da miji yana neman matan banza. Ita kuma tana tsoron kar ya kawo musu wata cutar. Idan ta ƙaurace masa tana da laifi a wajen Allah?
Na. Fa'iza daga Zaria take cewa mai gidanta yana neman matan banza. Tana gudun kar ya ɗauko cuta ya sa mata. Wayan ta ƙaurace mata ba ta da laifi gurin Allah. Gaskiya a wannan ƙa'ida ba kya da laifi. In dai ya tabbata haka. Abu ɗaya ne zaki ƙoƙarin nuna sa ya ji tsoron Allah, kar ya tozarta ki, ya tozarta kansa, ya tozarta 'ya'yansa. Ki je ɗauko cuta ya zo ya kawo muku. Amma matuƙar bai daina ba, kuma kina da yaƙini ba jita-jita ba zato ba, in kin ƙaurace masa ba kya da laifi har ga Allah. Saboda me? Faɗar Allah wala tulqu bi aydikum ila tahaluka. Kar ku yadda ku jefa kanku halaka. Wannan kuma jefa kai halaka. Tunda an yi, an taɓa yi. Dakta Allah ya ji kan Dakta Nasir, Dakta Nasir Gwarzo da ya daɗe yana ba da gudunmawa a kan wannan ɓangare na harkar HIV. Ya sha laccoci da dama, ya yi nasiha, ɗan boko ne amma mai wa'azi malami. Ya taimaka wa ƙasar nan akan irin wayar da kai irin wannan. To almuhimmi dai a musulunci Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahaluka. Ba mu yadda ku jefa kanku hallaka ba. Yin haka jefa kai hallaka ne. In kin kaurace masa wallahi baki saba Allah ba, kuma wallahu a'lam.
Wanda ya sa hannu a farjin mace daidai yake da yayi zina? Daga Maina Taraba.
Maina Taraba yake cewa wanda ya sa hannunsa a farjin mace daidai yake da wanda ya yi zina. To kai mace kace baka ce matarsa ba. Ka ganin sai an yi tafsiri. Amma sai mu baka hanya biyu. Wanda ya sa hannunsa a farjin matar da ba tasa ba ya yi zina. Zina ta hannu.
In tsayar da haddi ne, ba za a tsaye masa da haddi ba dan zina hannu, amma dai yayi zina. Ya saba Allah, hannu yana zina, ƙafa tana zina, ido yana zina, to yayi zina. Amma wanda ya sa hannunsa a farjin matarsa ya yi laifi bai yi ba, saboda mallakarsa ce, kuma nasi bai hana shi ba, shari'a ba ta hana shi ba. Amma wancan dai ba mallaka aure ka sa hannunka cikin tsiracin mace, ka yi zina. Kai ba likita ba, bare ka ce wani likitanci za ka yi mata ko wani abu na kiwon lafiya. To almuhimmi dai ka ji hanya biyu, in matarka ce babu laifi, in kuma matarka wace ka yi zina hannu, kuma wallahu a'lam.
Malam, idan mace ta gama al'ada, kwana nawa take ake saduwa da ita ta samu ciki?
Yake cewa idan mace ta gama al'ada, kwana nawa take wai a sadu ita ta samu ciki? A wannan ilimin sai dai Allah, ba bani Adam ba. Abin da yake a aikace, a ilmance, waƙi'iyan abin da yake faruwa, idan mace ta gama al'ada to lokacin ta fi samun ciki. Ƙwayayen halitta sun fi motsawa lokacin. In Allah ya kaddara sai ya kaddara a saduwa sai a samu haihuwa. Amma lazim ne sai an samu haihuwa, sai an samu ciki lokacin? A'a, Allah bai faɗa ba, manzansa bai faɗa ba. Shi ke badawa. Mace, wata mata ta yi al'ada, ta yi al'ada, an sadu da ita, an sa har yanzu ta haihuwa ba. Kaga kenan ba wancan ba ne ba, sai Allah ya bayar. Amma wani lokaci ne za a yi a samu ciki, wannan sai dai Allah ke da wannan ilimi, ba dan adam ba. Kuma wallahu a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, ina yi malam fatan alkhairi, Ubangiji ya ƙara lafiya. Tambaya ta a nan ita ce, malam, ina tare da abokina, ni ina sallah shi kuma baya yi, kuma na yi masa faɗa ya ringa sallah amma ya ƙi. To malam, ya halatta na ci gaba da abota da shi?
To, yake cewa yana da aboki, shi yana sallah, abokin baya sallah, kuma ya yi masa nasiha bai karɓa ba. Wai ya halatta ya ci gaba da zama da shi? A'a, baya halatta ka ci gaba da zama da shi, sai dai in kai ma baka son kai sallah wata rana. Idan ka'ida ce, abokin zama, zama da maɗaukin kanwa, in ji Hausa, yana sa farin kai. Imam Shafi yana cewa uhibbu salihina wa lastu minhu la'alli an analu ila sawabi. In kana zama da mai sallah sai ka yi sallah ko da baka sallah. Kishiyarsa kuma in kana zama da wanda baya sallah sai ka ƙi yin sallah ko da kai mai yin sallah ne.
Na'am.
Ƙa'ida ce wannan, tusamma shay'un bil mujawara. In abu ya je kusa da abu ana iya ba su hukunci ɗaya. Fala tas'al anil mar'i was'al an qarinihi aw qarinihi. In kana so ka san halin mutum, kar ka tambaye kowa, duba ka ga waye abokinsa.
Na'am.
In ka ga abokin wanda baya sallah to shi ma baya yi. In ka ga abokin mai sallah to shi ma mai yi ne.
Na'am.
Malami ahli yana cewa baya halatta suhbatu fasiqin wala mujalasatahu illa li daruratin. Baya halatta kai abota da fasiki, baya halatta ka zama da fasiki sai dai lalura ta kai lalura.
Na'am.
Ba fasikanci je kai wanda baya sallah. Wanda baya sallah fa kafiri ne. Dan aka zama da shi haramun ne akan makalla, kuma wallahu a'lam.
To malam, Allah ya saka da alkhairi. Wato duka duka tambayoyin da suka samu kammala a wannan shiri kenan na wannan rana a daidai wannan lokaci. Kawar wanda da suke son su aiko da tambayoyinsu, za ku iya aikowa akan lamba 08096399266. Malam, Allah ya saka da alkhairi, sai a sallama ga masu kallon mu zuwa mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.
To dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo da ke nan Fage, Kano, Najeriya, nake cewa wannan sako da muka isar na manzon Allah sallallahu Allah ya sa ya je kunnen ku a daidai, Allah ya sa kun fahimta, Allah ya sa ku yi aiki da shi, Allah ya sa manzon Allah ya fahari da mu ranar kiyama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A madadin Ashek Muhammad Kurmori Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta jihar Kano, wanda ya amsa tambayoyinku a wannan rana kuma wanda ya saba amsa tambayoyinku a cikin wannan shiri na Rabin Ilimi, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada da ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗa wani makon idan Allah ya kai mu. Bisalam.
محمد صلى